Yanayin zaman lafiya da kwanciyar hankali dai sai ci gaba da bunƙasa yake a jami'ar tarayya da ke nan Gusau da ma wajenta, bayan da ɗaliban jami'ar suka gudanar da zanga-zanga sanadiyar garkuwa da wasu abokanin karatunsu guda biyar da 'yan bindiga suka yi da sanyin safiyar ranar Asabar ɗin da ta gabata. Yanzu haka dai an girke jami'an tsaro a muhimman wurare daban-daban da ke cikin jami'ar da ma makwabtanta da manufar ƙara kwantar da hankulan al'umma da kuma rigakafin ƙara aukuwar irin hakan a nan gaba. Wannan dai shine mazaunin jami'ar da yanzu haka ɗalibai da ma'aikata ke ci gaba da hada-hada kamar yadda suka saba, yayin da kuma suke cike da fata na Allah zai yi wa waɗannan ɗalibai biyar da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su mafita ba da jimawa ba.
Yanzu haka ma an soma jarabawar zango na biyu na shekarar karatun da muke ciki, kuma wannan jarabawa za a ci gaba da ita, duk da yake wasu daga cikin ɗaliban sun nemi a dakatar da wannan jarabawa har sai an sako waɗannan ɗalibai biyar da aka yi garkuwa da su.
Babban jami'in kula da ɗakin karatu na jami'ar tarayya da ke nan Gusau, Dr. Aliyu Gadanga, wanda ya maganta a madadin mataimakin shugaban jami'ar Farfesa Ma'azu Abubakar Gusau, ya buƙaci ɗalibai da su gaba da zama masu bin doka da oda su kuma kwantar da hankulansu, kasancewar hukumar makarantar haɗin gwiwa da jami'an tsaro na nan na iyayensu don tabbatar da ganin waɗannan ɗalibai biyar da aka yi garkuwa da su sun samu 'yanci da kuma ɗaukar ƙwararren matakan rigakafin sake aukuwar hakan a nan gaba.
Abu ne wanda ya zama ruwan dare, kuma gwargwado muna iya ƙoƙarin mu ga cewa mun abun ga. Don haka su yi haƙuri, su ba mu goyon baya, kuma su mai da hankali ga jaraba da ke gaban su. Insha Allahu ga jami'an tsaro nan gaba ɗaya za su ci gaba da zama har lokacin da an ka gama jaraba, insha Allahu.
Dr. Gadanga to sai dai ya jaddada buƙatar da ke akwai na a gaggauta killace jami'ar da kuma gina ƙarin ɗakunan kwanan ɗalibai a cikinta domin rage yawan ɗaliban da yanzu haka ke zaune a wajenta, ciki har da wasu wurare da ke da matuƙar haɗari game da matsalar tsaro.
Jami'ar ba ta da isassun wurin kwana na ɗalibai. Wayanda muke da su ba zai ishi dukan ɗalibai su zauna a ciki ba. Don haka ɗalibai dole su je waje, kuma ƙauyen da ke kusa bayan Sabon Gida shine Damɓa. To kuma Damɓan nan ita kanta ta zama wata matsala, domin kowa ya sani Damɓa yanzu ba ma ɗalibai ba, ko mutanen gari suna shakkun zama cikin garin.
Duk da cewar ya zuwa haɗa wannan rahoton babu wani bayani da ke tabbatar da ko an samu ji daga bakin waɗanda suka yi garkuwa da waɗannan ɗalibai ko kuma a'a. Rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta ce tana da ƙarfin gwiwa matuƙa na cewa nan gaba kaɗan za a kuɓutar da waɗannan ɗalibai biyar ba tare da wata matsala ba. Jamilu Ibrahim Gusau.